Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a cikin sabon shiri na Microphone Champion Season 1, wato episode na
Hudu.
Wannan ƙirga wani na huɗu, kun ji ko?
Na shida.
Wani episode na shida.
To.
Satin da ya wuce muka ce aski ya zo gaban goshi, to kuma mai aski sai ya fasa mayin askin, yanzu an yi wa wato kan rantun kwal, an kwalkwale shi yanzu, saboda a cikin shirin yau, Mr. Damage, satin da ya wuce na maka warning na ƙura min ido, na ƙura min ido, amma dai kuma yanzu mun shirya, ka ƙura min, ba wani matsala. Wato sunana Saifullahi Ibrahim, wanda aka fi sani da Dr. Pure, kuma shiri na yau na Microphone Champion, in Allah ya da za mu zaƙulo muku wanda za su tafi round na gaba, kuma ba mu ce mun zubar da kowa ba, ba wanda muka zubar. Wato duka wanda ba su samu damar shiga round na gaba ba, duk sun yi ƙoƙari, kuma in Allah ya yarda ana tare har yanzu, saboda da akwai tanade-tanaden da muka yi musu. Amma dai kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ina jin ya kamata fa in miƙa ku ga masu gemu, saboda suna nan, gemu ya sha tsifa, kuma na tabbatar suna da abin faɗa. Bismillah.
To, yau za a fara da kai.
Ok, to sunana Dimage, mai ɗaukan hoto, ba da umarni, masani a kan abubuwan da ya shafi harkar shirye-shirye. Na tsani amfani da wannan wasan, kalmar wai wasa.
Wasa, a ina wasa?
Abin da ake za miliyoyin kuɗi, ana samun miliyoyin kuɗi, a ce wai wasan. Hausan ne gaskiya kamata a mata kwaskwarma, wai wasan kwaikwayo. Eh, wai wasanni.
Sai ko dai a ce fagen nishaɗi.
Eh, fagen nishaɗi. A tabal fa ce wai wasanni.
Eh, kawai Eh, wasanni.
Ya ma wasa ne. Ana samun citta irin wannan mai zafi.
Gaskiya Ka zo kuma da wani batun a nan.
You know? So, kar ku manta kuna kallon Microphone Champion, kuma muna tare da babban yaya.
To, ƙaramin yaya ne a cikinsu. Yawa. To, masu kallon mu, sunana Ricky Ultra, ɗaya daga cikin mawaƙan da suke tasowa a halin yanzu ne, tunda zan iya cewa ni ma matashi ne, sannan kuma zan iya cewa masani akan abubuwa da suka shafi ɓangaren waƙe-waƙe irin na salon hip hop.
Sosai ma kuwa. To, kuma wani gudun ba hanzari ba.
Na'am.
Na manta in faɗa muku, wato shirin nan yana zuwa gare ku daga Haske 247 tare da haɗin gwiwar Hijira TV, Cry Music da kuma manhajar Zumunci da Sauti. Mu dai buƙatar mu guda ɗaya ne a gare ku, ku samu waje ku zauna, kuma banda rowa. Ka fara kallo, ɗau wayarka ka sanar da abokan arziki da 'yan uwa, ku faɗa musu an fara Microphone Champion, kuma a cikin shirin yau za mu faɗi wato wanda suka samu nasarar shiga round na gaba. Yanzu za mu tafi hutun mitsitsin lokaci, muna dawowa za mu fara jero muku, amma dai lokaci ba zai ban mu mu ƙara jero muku wato baitukan mawaƙan gabaki ɗaya ba. So za mu faɗa muku wane ne ya yi gaba, sai mu saka muku kuma baitinsa. Kuma ku yi naku alƙalancin a gida. Kan ku motsa. Microphone Champion, zango na ɗaya.
Domin sauraron waƙoƙi ko shirye-shirye, ku saukar da manhajar Sauti a kan Google Play ko kuma sauti.haske247.com. Sunana Magdalene Adamu.
Bai san ya zai da rayuwarsa ba. Bai san ya zai fahimtar da iyayensa larurarsa da damuwarsa.
Sauti nake saurara a koyaushe.
Mata na yi kira gunka, musamman 'yan arewa, kar da miyar da a bar mu a baya.
It's you that I love, it's you that I want.
Ke faruwa ne?
Au, har yanzu kuna kallo na?
Ba komai. Ya na ganki a hargitse?
To maza ku je kan Play Store, ku je ku yi downloading Haske 247. Abinda nake amfani da shi kenan yanzu nan. Yadda za ku kalle shirye-shirye masu ƙayatarwa, akwai fina-finai, akwai waƙoƙi, akwai comedy, akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa. Duk wani application da ba Haske 247 ba ne, kawai a bar maganan. Saboda haka na kar ku ce na cike ku da surutu fa. Bari in ci gaba da kallo na don wannan fim ɗin ba zan bar shi ya wuce ba.
Wannan wani irin rayuwa ce haka? Da cewa ne yanzu ba zan taimaka.
Barkan ku da dawowa daga mitsitsin lokaci. Satin da ya wuce na samu sako, wani ya ce, "Dr. Pio, ban gane wa maka da wannan mitsitsin lokacin ba." Eh, ka ce mitsitsin lokaci kuma sai a yi kusan minti 1 ko 2. Amma dai ka san akan ce ko a da ɗan ba ni sakan 1, sai kuma sakan ɗayan nan ya zama awa 1. Eh, so mitsitsin lokacin mitsitsi na Bahaushe.
Eh, gaskiya.
Amma dai yadda na alkawari kuma kin alkawari cikawa, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara da mawaƙanmu guda biyu na farko, wato Young G da abokin karawarsa Hafiz Cikar Kamala. Kafin mu saka muku baitin wanda zai shiga round na gaba, zan miƙa ku ga alƙalai mu ji daga bakinsu.
Yeah. Young G da Hafiz, gaskiya wannan su biyun nan gaskiya sai da muka suka yi faɗi tashi faɗi tashi a kansu sosai.
Gaskiya sosai.
Mun saurare su sosai, kuma mun gan kwariyan da mutane suka sassa a Ask Tambaya da kuma wanda suka kalla akan Haske 247. Duk mun lissafa muka yi kwaskwarima da sauransu. Kuma to ban san yadda kuma Young din ya zo yi da G ya tsallako.
Gaskiya kam. Ka san ni ga baki ɗaya dama yanda muke faɗi a cikin wannan shirin shine kusan duk wanda ya samu damar shigan wannan gasar ma tukunna, to gaskiya ƙwararre ne. Sai dan ko dai kawai dole ne a ɗan zazzage wasu, amma duk wanda dama bai samu dama ya haye ba, wannan ba wai yana nufin cewa shi ma bai iya ba ne ba.
Kwarai kuwa.
Yauwa, kawai dai al'amarin ne ya zo a hakan.
Dole kuma sai an fitar da na fitarwa.
Kuma dole mutum sai an fitar da fitarwa, a bar kuma na bari.
An ɗauki na Yawa.
Yauwa, shine abun. Amma gaskiya kan zan iya cewa Young G da Hafiz Cikar Kamala duk gaba kiɗi sun yi ƙoƙari sosai.
Ka gani Hafiz shi na faɗa wai da ya samu dama, you understand, and producer ya ɗan sa shi a layi sosai.
Layi sosai.
Haba.
Da ya samu dama ya haye.
Saboda muryarsa gaskiya is unique shi ma.
Is unique sosai. Kuma yanda muke faɗi ne dama kullum, a mazauninka na mawaki ya kamata kusan a koyaushe ka zauna ne a cikin ready.
Ready. Kaga kaman bal ne a misali. Duk iyayen Barcelona sai ka ga wani yara sun zo piyat.
Kawai sun zo sun
Wa ce a kuskure an ci su. Amma an ci su dai.
An ci su dai kawai an ci.
Komin kuskuren da an cinye.
Shi ne kawai dai abu.
'Yan Barcelona, ku yi haƙuri.
Tun da yau da
Yanzu kuna wani hali.
Gaskiya kam.
Amma ku yi haƙuri. A madadin wato Mr. Damage na ba ku haƙuri.
To shi kenan.
Up Madrid.
To, bari mu je mu kalla betin Young G.
Young G.
Young G, Flyboy, YRB. Let's do it together, dan Allah kada mu gaza. 60 years of independence, nothing change a wanga nation. Allah ya ba mu arziki, bar wasu ne ke morarsa. Ba ma kishin ƙasar mu, kowa kansa yake yin kishi. Sun kwashe dukiyar talakawa sun bar su a kishi. Duk wanda ya hau a ce wanda ya saukan ma ya fishi. Ba ruwansu da talakawa sai lokacin election, in sun ci zaɓe su wuce ku su ƙyale ko attention. Allah ya gyara mana mu, fatan mu gobe tafi yau. Shugabannin mu su so mu kamar iyalan gidansu. Ga wuta da ruwa, abincin mu ma ya daina tashi. Fetur ya rage farashi, kashe kashe, sace sace, burin mu a daina yin shi. Najeriya uwar mu, gyaran ta sai mun haɗa kanmu. Wariyar kabila, fata, duka sai mun cire kanmu. San juna da gaskiya shi zai zama to bisa gunmu. Yes, one nation, one people, one Nigeria. Mu so juna da amana.
To, kun ga wato baitin Young G, yanzu kuma za mu tafi artist na gaba. Artist na gaba muna da Prince K.
Bayan Prince K kuma abokin gwabzawarsa Mr. Cash. To, me za ku ce game da Mr. Cash da shi da Prince K?
Ai su ma, ai yanda Ricky Otro ya faɗa, kowa a wannan filin nan masu zafi ne. Mun samu dama sosai, mun saurari waƙoƙinsu, mun duba over and over, over and over. Kuma a wannan category ɗin nan, Mr. Cash kuma ya samu dama ya nuna wai shi tare yake da Stephen Cash.
Shi ne
Ka gane?
Akwai hisabi?
Akwai hisabi.
Akwai hisabi.
To tun da ya shigo da hisabin nan, kuma ku masu sauraro ma, wanda ma suka saurari ma gidan rediyo ma, su ma sun yaba.
Gaskiya kam.
So kagan ya nuna alamai da dama, gaskiya akwai hisabi, ya nuna hisabinsa a wannan.
A wannan lokacin ba, gaskiya kam. Dan zan iya cewa gaskiya duk su karan kansu ma su artist ɗin guda biyu, ya shi wato Prince K da kuma Mr. Cash, sun yi matuƙar ƙoƙari ga baki ɗaya. Amma dole ne ya zamto cewa Mr. Cash shi sai ya samu dama ya doke shi a Prince K ɗin. So saboda haka masu kallo, ina ji su ne za su tsaya sosai su
Bara dai mu je ga wato baitin Mr. Cash, ku ji abin da ya zo da shi, saboda shi ne zai haye zuwa round 3.
Yo, assalamu alaikum. It's Mr. Cash, Small Rapper Sarewa. Akwai sabi, na ce akwai sabi, masu mulkin har talakawa. To, akwai sabi, na ce akwai sabi, masu mulkin har talakawa. To, akwai sabi, na ce akwai sabi, masu mulkin har talakawa. To, akwai sabi, na ce akwai sabi, masu mulkin har talakawa. Muna so mu rayu, sun mai da mu marayu. Yaushe za mu taru, mu sa ƙasar ta gyaru? Kullum sai dabaru, wahala kaɗai ta ƙaru. Muna cikin talauci, gaba me za ya faru? Sit together, let's be together, join hands together, make it work together. Gaskiya da daɗi amma tana da ɗaci. Da ka furta kai magana sai a ma hukunci. All I wanna talk about akan shugabanci, wanda babu yanci sai dai kaskanci. Gaskiya talaka yana cikin kunci, da yayi korafi a kama shi a mai hukunci. Haka ake mulki da nuna adalci? Ina da tambaya, na ce ina da tambaya. Yaushe ne talaka zai fi ƙarfin abinci, magani ya adani, ruwan sha mu badali, aikin yi da lamuni da ilimi na zamani, wutan NEPA muƙaddami? Yo, gyara kayanka baya zama sauke mu raba, ai kowa da laifinsa. Talakawa, shugabanni, mu gyara, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Go Mix.
A ƙoƙarinmu na ganin mun tallafa wa matasa sun cimma burinsu a rayuwa kuma mun ba su aikin yi, manhajar Haske 247 tare da haɗin gwiwar Hijira TV suka haɗa ƙarfi da ƙarfe aka bujiro da gasar Microphone Champion zango na ɗaya, inda matasa 26 za su gwabza da juna don a fitar da champion guda ɗaya, inda wannan champion ɗin da kuma wanda suka biyo bayansa na biyu da na uku za su raba kyaututtuka wanda suka yi kimanin miliyan 2. Tabbas kun ji ni daidai, miliyan 2. Da fatan za ku biyo mu ranar Asabar ƙarfe 9 na dare da kuma Alhamis ƙarfe 8 na dare, inda za mu kawo muku shirin Microphone Champion zango na ɗaya tare da mai gabatarwa Saifullah Ibrahim, wanda aka fi sani da Dr. Pure. Kar ku manta, manhajar Haske 247 tare da haɗin gwiwar Hijira TV su suka kawo muku shirin nan. Sai mun haɗu. To, kun ji wato baitin Mr. Cash. Yanzu kuma za mu ƙara tafiya ga artist na gaba, ISB da abokin karawarsa Baban Z. To, ba abin da zan ce sai dai in miƙa ku ga alƙalai in ji ra'ayinsu.
To, a wannan lokacin, a tsakanin waɗannan mawaƙan guda biyu, zan iya cewa Babanzi shi ya samu nasara akan wato ISB. Kuma gaskiya idan na duba yanayin sakamakon yadda ya zo, to gaskiya dukansu gabaki ɗaya sun samu ƙuri'u daga ɓangarori daban-daban.
Daban-daban.
So sanda muka zauna mu karan kanmu suka ɗan caza mana ƙwaƙwalwa, amma daga ƙarshe dole dai mutum ɗaya dai ya haye, kuma Babanzi shi ya samu dama.
Kuma ISB kuma zan iya faɗa saboda sometimes mutum ya san abin da ya sa kuskure kaɗan ne, le kaɗan ya je gara opponent ɗinsa.
Shi ne abin da ya kawai.
You understand? Sai za yanda ka faɗa su zama ready all the time because baka san abin da zai zo ma ba.
All the time.
Kalamanka, salo da sauransu, ka duba shi sosai. To garale wa opponent ɗinsa saboda ni na san yana da zafi.
A gaskiya yana da zafi.
Ni tun ma farkon da na gan collaboration ɗin, na ce okay, wane da wane ni a gaba, ni na gama lissafa wai ISB ne zai ayi. You understand? Amma kawai da ya je gara dan abu opponent ɗinsa le.
To.
Shi kuma wannan gan raga.
To, yanzu dai za mu je mu ga baitin Baban Z, kuma ku ga ƙoƙarin da ya yi.
Babazi yes pay Oga Dimit ya ce one thing kawai yanzu ni ne microphone zan cinye beat ɗin kawai. Yeah, 60 together we have to like baba fada forever. One love, mazama tsintsiya ɗaya. 'Yan Najeriya mu ne Wazobia, Hausa, Fulani, Yoruba, Igbo, maza na peace kawai, zaman lafiya, babu hayaniya, mu daga kasanmu Najeriya. Our ancestor, first leader Sir Abubakar Tafawa Balewa, dole ne gare su mu godewa. Zaya hope always mi tarawa just to pull our nation pull kawai with education. Ba na babu quality education, babu material a makaranta, gashi titika babu quality, babu ruwan famfo mai tsafta. Mu daina kallon muna da fake leaders, masa alai watara muna good leaders. Mu dage to help our elders, mu tura sako kawai zuwa ga shugaba, faɗa musu gyara mu samu ci gaba, ka samu ta samu ci gaba. A dinga zanta mu all over the world because every independent day ana zanta mu all over the world. Muna fito mu tuna bra history, big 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 stop kawai history. Dr. Pio na tuna history, Oga Dime na tuna history, Arewa na gwada na tuna history.
To, kun ji baitin Baban Z, yanzu kuma za mu ƙara zakulo muku wasu mawaƙan inda za mu je ga Young ID. Young ID. To, Young ID, tun daga farko da na ce to wannan haɗin da aka yi bara dai kusan ɗan aike baya cewa komai. Har da na so in yi wani sharhi, amma da Young ID da abokin karawarsa Abba da Gudu. Zan je ga alƙalai ku ji ra'ayinsu saboda kar a ce Dr. Pio ya ce na ja baki na bar kaza a cikin gashin ta, da dai yanzu a watan Maulidi muke, bai kamata a bar ta ba, amma dai haka zan haƙura nema in garawa da mesh layi.
Eh to, Young ID da Abba na Gudu, category ɗin su biyu, for me they are not very challenging. Kawai dole ne a samu wanda zai haye tsakanin su biyu. You understand? Abin da ya faru a gurin nan kenan. Shi kuma mun samu Abba na Gudu ya Ya zama gwarzo a cikin tafiyan.
Ya zama gwarzo.
Amma next, Abba na Gudu, zan ƙara baka shawara tunda ka shiga next round.
Ya ɗaura ɗan mara.
Ka ɗaura damara. You understand?
Shine abu.
Wannan kawai shi ma ɗin ma gara ma le yayi. You understand? Ba wai ka buge shi bane. Le ka ya gara ma kuma kawai ka ɗauki advantage. Saboda ma ya zama dole ma mu zaɓa.
Zaɓa bayan da muka iya. Shine abu.
To, yanzu dai za mu je mu ji baitin Abba na Gudu, an yaso kuma sai ku yi naku alƙalancin daga gida.
Yo, assalamu alaikum, sai ku bani hankalinku don farin ciki na independent ne na zo gare ku. CST together, yau muna a tare ba kamar mu. Turawa sun ka ba mu 'yancikan mu dan su bar mu. Peace and unity cikin ƙasar mu mun ka samu, shugabanni 'yan siyasa duka sun zamo na namu. Wai ganin mu za su tausaya a yau cikin ƙasar mu, amma gashi yau da kansu ne suke ta yaudarar mu. Ba zama na lafiya, ballantana batun abinci, babu ayyuka gare mu, dole ne mu samu kunci. 'Yan fashi da 'yan ta'adda duka sun fito cikin mu. Na kira ga shugaban ƙasa, dan Allah sai ka so mu, dan muna cikin matsaltsalu, abin fa babu kyawu. Na kira ga 'yan ƙasa mu gyara duk kurakuran mu, dan halin mu ne Ubangiji yake ta jarrabar mu. Ya Ubangiji, ka gyara 'yan ƙasa da shugabanni, da shugabanni har da duka shugabanni, da shugabanni har da duka shugabanni.
Domin sauraron waƙoƙi ko shirye-shirye, ku saukar da manhajan Sauti a kan Google Play. Ko kuma sauti.haske247.com. Sunana Magdalene Adamu.
Bai san ya zai da rayuwarsa ba. Bai san ya zai fahimtar da iyayensa larurarsa da damuwarsa.
Sauti nake saurara a koyaushe.
Mata na yi kira gunka, musamman 'yan arewa, kar da miyar da a bar mu a baya.
Kun ji ƙoƙarin da Abba na Gudu ya yi. Yanzu kuma za mu tafi ga mawaƙanmu na gaba, wato Young Tiger da abokin karawarsa Mr. Zain. Sai ku gyara zaman ku don saboda muna gama jin sharhin alƙalai za mu ji baitin wanda ya haye.
To, zan iya cewa Young Tiger dama na wannan zangon da muke dan shari'a kai muka ce ya kamata a ce dama ya zauna da shirinsa, domin a koda yaushe kullum yadda muke cewa artist ya zama a shiri duk lokacin da aka kira ka, alal misali ka yi zuba ko makamancin haka, ko ka rera waƙa ko ma yawwa, ya zamto cewa dai kawai dai fa duk abin da zai toma a wannan lokacin kawai ka yi shi, ko da ma freestyling ne, domin alal misali da waƙoƙin suka zo suka kakara mar, to da ya shigo da freestyling yawwa, yana ta repeat, yana ta maimaita kansa, yana ta maimaita kansa.
Kamar sojojin yaƙi ne su ma. Sai fara repeating kansa.
To ina ji wannan ne ya dan bashi mishkila, kuma ƙuri'un sama bai dan ja ƙuri'u sosai akan manhajar Ask Tambaya ba. Saboda haka zan iya cewa gaskiya kan Mr. Zain sai ya samu wannan damar, shi kuma sai ya doki shi a Young Tiger din. So saboda haka Young Tiger, to sai dai ko mu ce dai nasara dai nan gaba insha Allah zai iya samu, amma dai Mr. Zain shine ya samu dama ya lashe wannan karawar.
Yanzu za mu tafi ga bidiyo an wato baitin shi Mr. Zain ɗin. Amma dai baka kumanta, kuna kallon shirin Microphone Champion zango na ɗaya kuma episode na 5.
Ah, na shida dai.
A ƙara. Ai ban gama ba. Na biyar plus one nake so in ce. Ka san abin sai da ɗan kwaskwarima da swag.
Ka zama irin na Na karɓi bakinsa na ci albasa kenan.
Ka ji Ricky Ultra.
Ka a bakin sa.
Amma yanzu to bari ga ba albasa yanzu da tsada ba, kar ma ka yi tunanin wai-
Shi ma ya sani ai.
To, wato shirin da Haske 247 ke kawo muku tare da haɗin gwiwar Hijira TV, Cry Music da manhajar Sauti da Zumunci. Bara mu ga Mr. Zain da mai yanzu.
Okay, what about Naija Assisi? Mrs. Zain, yes, I can talk about it. Doesn't matter where you come from. I want your languages, Hausa, Igbo, or Yoruba. We got to hold our hands together to see this country is better. Ko ka yi murna, ko ma ba ka yi murna, it's a place we belong together. Daga ni ba mu da zaɓi sai dai mu haɗa kai, that it's gonna be better. 60 years together.
Love my motherland, however, I do whatever it takes to make it better. 60 years together. I love my motherland, however, I do whatever it takes to make it better.
To, barkanku da dawowa, da fatan dai wato kun fara nishaɗantuwa, saboda yanzu muka fara zazzago muku su. To, zazzago su aka ne?
Eh, Zazzago su ake ta yi a ɗayan bayan ɗaya.
Zazzago su. Ai, kawai da nace zazzagowa sai naga,
Abubu.
Ok, irin kamar
suna ta faɗowa, kuma mutane na ne, ba zazzago su, gaskiya ba zazzago su ake ba.
To.
Kuma ba tunkuɗo su ake ba.
To, me ake?
Eh, Ciro su daga ina?
Ciro su ake. Daga
The match.
Daga ɗaki Daga ɗaki zuwa ɗaki.
Zaƙulo su ake yi. Ta zo.
Allah ko.
Zaƙulo su. Zaƙulo musu muke yi ɗaya bayan ɗaya. Inda yanzu za mu tafi ga mawaƙa na gaba na Riskin da kuma abokin karawarsa Kado.
Yeah, Kado. Nigeria, my beloved and country.
In 1960, Nigeria got independent, I mean liberty from colonial master. Now 60 years, we are still crawling. I bet you and I can make Nigeria great again, great again. Ìlú tó ṣàn fún wàrà àtọyìn Nàìjíríà, Hausa, Fúlàní, Yorùbá wa àti Igbo. Let's come together to make Nigeria greater land, greater land.
Yeah, Nigeria, my beloved and country. Working together is the key. Nigeria, my beloved and country. Our future's you and me. I know a lot about my country. I know a lot because I care. I know a lot about Nigeria. Our future's you and me. Government mean hell of promises. I realize say all now fake. Sauti.ask247.com. Yeah.
It's you that I love, it's you that I want, and I no go leave you. I like the way you love me.
Zan da zuwa. Me ke faruwa ne?
Au, har yanzu kuna kallo na?
Ba komai. Ya na ganki a hargitse?
To maza ku je kan Play Store, ku je ku yi downloading Haske 247. Abinda nake amfani da shi kenan yanzun nan. Yadda za ku kalle shirye-shirye masu ƙayatarwa, akwai fina-finai, akwai waƙoƙi, akwai comedy, akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa. Duk wani application da ba Haske 247 ba ne, kawai a bar maganan. Saboda haka na kar ku ce na cike ku da surutu fa. Bari in ci gaba da kallo na don wannan fim ɗin ba zan bar shi ya wuce ba.
Wannan wani irin rayuwa ce haka? Da cewa ne yanzu da ba zan taimaka.
Nice guy, aka Limamin Hip Hop, nawa ka siya ne? Eh, 60 years together, Naija muna a tare, amma har yanzu idan mu yana zubar da hawaye, ci gaban mu ya gaza cimma ƙasashe na ƙawaye. Sunan mun samu yancin kai ne, amma muna a kunci, ka ga magidanci amma babu kuɗin abinci. Muna ta naci muna yin celebration wai mu happy independent, amma mu da shugabanninmu ba wani good relation. Aikin su ko da yaushe su saka mu tension, abinda muka samu su mana snatching. Dube ni na kuɗe kamar mai yin bleaching. Eh, na faɗa, eh, babu ƙasar da za ta ci gaba in dai har mutanen ƙasa are not educated. Har yanzu an kasa hukunta masu raping. Rashin aikin yi ya sa matasa stealing. Jahilai suna keta alfarma prophet. Mu kuma masu imani muna ta weeping. Azzaluman shugabanni suna sleeping. Lalacewar ƙasar mu sun gaza su keeping. Kun ga a dole yancin ƙasa mu yi missing. A jiya mun yi missing, shekaran jiya da missing, gobe muna sa ran missing, yaushe za mu daina missing? Huh. Wai.
Kun ji gudunmuwar da Nice Guy ya bayar. Yanzu kuma za mu tafi mawaƙi na gaba wanda shi ya haye Saboda abokin karawarsa ya samu mishkila, an samu tangarɗa, bai samu ya fito ya kara ba, alƙalai suka tsige shi, kuma Sule Super ya samu biza a kyauta ya haye tun a baya a cikin shirinmu da ya gabata. So yanzu ina jin alƙalai ba sai mun ji daga gare ku ba ko kuna da
Ah, sai na sai sai
Kawai dai masu kallo ne.
abin faɗa? To,
sai ya ji daga gare ni.
To.
bismillah alƙalai.
So Sule Super, a wasika gare ka, ka ji ni sosai. Ka samu ka tsallake. Next round ka yi dagiya because da abokin karan ka ma ya shigo, you understand? Gaskiya da yana da ƙarfi a misali sai kun yi aka ba maki za ka yi gara mele. You understand?
Gaskiya.
Saboda ka yi ƙoƙari, amma duk da aka na ɗaya social media presence ɗinka ya yi low. Kaga yanzu da abokin karansa mai zafi ne shi ma ya zo ya kara da social media presence, shi kenan fa sai da neme shi a rasa.
Haka ne kuwa.
Ka gane? Amma tun da rubuce yake ka tsallake rijiya da baya, mu je zuwa.
Rijiya da baya.
Amma next time ka tsallaka da gaba saboda ba maki ya ba rijiya ba ne a baya kuma next.
Wataƙila kogi ne ko?
Ya
In ya zarme shi kenan.
Wai ba rijiya ne a baya ba.
Eh mana, ba mamaki next time ya zato rijiya ne a bayansa, bai san ya zama kogi ba.
To Sule Super, ka ji dai shawarar da aka bayar, da fatan za ka ɗau shawarar nan kuma za ka zage dantse. Yanzu dai za mu je mu ji abin da Sule Super wato ya yi, an ya so an muka dawo za mu ƙara ɗorawa a wato ragowar mawaƙan saboda sun kusan ƙarewa. A maimakon manta fa kuna kallon shirin Microphone Champion zango na ɗaya kuma wato episode na shida. Mr. Damage ya hana ni cewa episode na biyar plus one. Ya wato soke wannan swap ɗin na so.
A episode 3 plus 3.
Plus 3.
Plus 3 amma kuma primary kuma 3 plus 3 2 plus
To ni baran kawo nawa 4 plus 2.
Eh? To 10 minus 4 fa.
To shi kenan dai.
Episode 10 minus 4.
A'a, 6 times 1.
To kun gani yanzu kuna neman ku mai da Microphone Champion mass class kuma laifi na ne. A maimakon manta Haske 247 da ke kawo muku shirin nan tare da haɗin gwiwar Hijira TV, Cry Music da kuma manhajar Zumunci da Sauti.
Music.
Kar ku motsa, za mu je Sule Super me ya yi bayan mun ɗan tafi ɗan hutun rabin lokaci muka dawo.
Arewa Youngsters. Sule Super, wey. Nigeria 60 together, ni da gayuna mun fara zama brothers, alaka da zumunci ne gishiri da kalkashi. Ina yawan ziyartar ku ta sauti dot ask 247, ma'ana 24 hours for 7 days. Karamci da amana, mutunci da kara, shi yasa bana taɓa buɗe baki in ce muku karima shigo an shana ko ka ji a shana kanka. Bana tsoron kowane ƙasa da ke a duniya because since 60 years I get independent. Nigeria da ƙasata nake ta fariya, ya zan bari magauta su yi ta mini dariya? Hausa, Ibo, Yoruba, mu zauna lafiya, mu shawarci juna kuma mu riƙe gaskiya, mu yi amana, mu za mu zamo mazan jiya. ‘Ya'ya da jikoki su yi ta daɗa tambaya, ire-iren ƙasashe mu suke ta kwaikwaya. Mu muke da sauti, muke da aske demand up the pure shugaban karamci. Who is on the challenge? Ku ce Sule Super. Waye ce? Ni na ce da ka ce ka ce baka ce ba, gwara ka ce ka ce a kashe ka ko a yi ma ɗaurin mutsiyata.
So, barkanku da dawowa, da fatan kun nishaɗantu da baitin Sule Super. Mawaƙan fa sun fara ƙarewa, inda yanzu za mu tafi ga Mr. Mubi da abokin karawarsa Idrisa Shatin Hip Hop. To, ga Shata ga Mubi, bara dai mu ji alƙalai mai za su ce.
To a gaskiya zan iya cewa a lokacin da na ga waɗannan 'yan takarkarin guda biyu, gaskiya sun gwabza. Lyrical wise, ni har ma cewa nake yanda nake faɗi ne a baya, nake cewa akwai wasu haɗin da za ga cewa da zafi da zafi ne, wasu kuma da sanyi da sanyi ne gaba ɗaya. To waɗannan artist ɗin su guda biyun masu zafin ne suka gwara, kuma gaskiya sun yi karo da karo a wannan zangon. Sai don ko zan iya cewa Abu ne dama dole mutum ɗaya ne sai ya bar ya hai shine abin, amma duk gabaki ɗayansu sun yi ƙoƙari duba da yanayin kalaman da lafazin da suka yi amfani da shi da irin swag ɗinsu da kuma yadda kowa ya nuna ƙwarewarsa a cikin wannan zangon, har zan iya cewa wannan kuma sai ya samu zan iya cewa ƙuri'u mafi rinjaye, wato shi Mr. Movie ɗin kenan.
Mr. Movie.
To shi ne ya samu dama sai ya haye, amma wannan kuma baya nufin cewa Idrisa bai yi ƙoƙarin iya bakin ƙoƙarinsa ba, amma dole ne mutum ɗaya gaskiya kan sai ya bar guda ɗaya a shi kuma wannan tasha.
Eh to, ka gama maganganun, sai dai kawai mu je mu kalli wakan Mr. Movie mu ga me ya bayar ko?
To, sai mu je mu ga salon da Mr. Movie ya zo da shi har ya samu dama ya haye. Kar ku motsa.
Nisu Mubi dole in farin ciki, yau shekara 60 kenan da karɓar yancin yan ƙasar mu. Najeriya gidanmu, dole in kishin ƙasar mu. Duk da dai lokacin da aka karɓi yanci ina yaro kankani ba. Basin ya baba yake fita ya hustle ya nemo abin da za mu sa cikin mu ba. Amma na ji tawili da tafiyo Tafawa Balewa, an ce yayi ƙoƙari a zahiri. Tun da shi ya karɓi yancin Najeriya lokacin tana gararin garari kamar wani katon almajiri. Kai Tafawa Balewa, na ce a gaishe ka, ka yi ƙoƙari ga mu yan Afirka, arzikin ka samu tasula ka muka riƙa, muka kakari talaukin yancin Afirka. Allah sarki, da tuni yanzu mun halaka. Tunda da gaskiya baya ba mu da waraka, kai ta yi, kai ta yin abu ya ƙi haɓaka. Allah sarki talakawa mu mu yan arewa. Manyan kasan mu da muke ta zagi, wallahi bai dace mu ba. Ya kamata mu gane mu rage, sai mu daina yi dan bai cancance mu ba. Haka muka yi manyan kasan mu ka ji dare da rana sai zagin su ake ta yi. Muna so mu ga daidai mala, sai mun gyara. Muna so mu ga daidai mala, sai mun gyara. Sai mun gyara. Amma ina kishin Najeriya yin arewa, Miss Mabai.
Barkanku da dawowa, kun ji iya ƙoƙarin da Mr. Movie ya yi. Yanzu kuma za mu tafi ga mawaƙa na gaba. El Mu'az da abokin karawarsa Mr. Rise. To, me za ku ce?
To, zan iya cewa a El Mu'az da shi a Mr. Rise artist ne guda biyu wanda suka zo da salon rap ne ga baki ɗayansu. Sannan kuma zan iya cewa shi Mr. Rise sai ya samu ƙuri'u mafi rinjaye akan shi El Mu'az ɗin. Saboda haka congratulations, Mr. Rise.
Congratulations to Mr. Rise.
To, Mr. Rise, bara mu je gare ka mu ji me ka ce da kuma wani salo ka zo da shi har alƙalai suke jinjina maka.
Kai, Mr. Rizzi, kana jin ƙasar mu ta samu yanci? Abba malam, ina muke da wani yanci? Bara ka ji abin da ke faruwa. Dole na faɗa kuma dole na jaddada. Akan ƙasa ta Najeriya dole na faɗa. Muna da arziki amma muna ta yin faɗa. Abin na damuna suka ce fati don dada. Naija muna da arziki kala-kala. Amma har yanzu talaka na shan wahala. Noma, kiwo, duk muna yin su ne don mu samu kwandala. Su kuwa suna can suna hutawa cikin fila. Ka san mutum nawa suka kwana busu ci ba? Da Allah shugabanni mu daure mu duba. Najeriya kin zama uwa, kin zama uba. Amma har yanzu talaka na kuka da gaba. Wai dan Allah yaushe talaka ne za ya huta? A shekara 60 da samu yankin kasa ta, amma har yanzu talaka me ya fuskanta? Me ya fuskanta? Wasu ji suke da za su mutu masu huta. Allah ji kan shugabannin da sun gabata. Abubakar Tafawa shi ma ya saya. Yana so mu ci gaba ga kuma ya saya. Mu ma muna da namu laifin, kowa ya saya. Mu daina zagin shugaba, mu masa addu'a. Ilimin technology an bar mu a baya. Yaro yana fara kere-kere a kashe shi. Babu kwanciyar hankali kuma babu koshi. Hankali ya tashi, ta yaya za mu yi kishi? Ku ne kuka kulla, ku ne za ku warware shi. Haka shine ake zancen muna da yanci. Wa ka sani wa ya san ka shine yanci. Shine yanci. Da Allah shugabanni a mana adalci. Allah ka taimaki kasa ta Najeriya.
To, Mr. Rise, kun ji baitinsa. Yanzu kuma za mu ƙara wato zaƙulo muku wasu mawaƙan guda biyu, inda za mu kawo muku Sadiso da kuma abokin karawarsa Star Prince. Me za ku ce?
A Sadiso da kuma Star Prince. To gaskiya zan iya cewa ɗaya dama shi ya zo da salon rap ne, wato Sadiso kenan. Star Prince shi kuma sai ya zo da afro pop ɗinsa. To kuma akwai bambanci dama tsakanin irin waɗannan waƙoƙin, inda idan ɗaya bai nuna bajintarsa ba da ƙwarewarsa ba, to tabbas za a iya samu mishkila. To san zan iya cewa shi kuma Star Prince gaskiya shi ne ya samu dama ya haye.
Ya zo da star ɗinsa kenan.
Ya zo da star ɗinsa, ya zo ya haskaka gurin, ya haska shirin, sannan kuma taurararsa ta haska kuma ta kai shi ma wato zuwa zango na nan gaba. So congratulations, Star Prince.
Kenan kana nufin suna ne bishi kenan.
Ya suna sai to ka san an ce kuma suna linzami.
To mu je mu gan ƙarfin sunansa next round ko?
To shi ne kawai ne abin.
Star Prince, congrats.
Yanzu dai an ce suna wato linzami ko?
Kwarai kuwa.
Eh, ko ba ka ake cewa ba?
Eh, haka ne ai.
Eh, to.
Ko ba haka ba ne ma a ci mana jara.
A to.
Mu za mu karɓa.
Bara dai ku ji abin da Star Prince ya zo da shi, an ya so in muka dawo za mu tafi kuma ga bara dai ku gani.
Hold on, yeah. Star Prince with the sing song. Man got to hustle, hustle. Man got to hustle, 'cause we got troubles. Man got to struggle, struggle. Man got to humble, we facing troubles. High population, low education. We facing corruption, low medication. If you check am, brother, e go better make we dey together. If you check am, sister, e go better make we stay together. Make we celebrate Naija for 60 years. 60 years. Make we celebrate, oh, Naija for 60 years. Oh. Wataran sai labari, yeah. Rayuwar mu ta yo tsari, yeah. God bless Nigeria, make we stay together.
Kun ji abin da Star Prince ya zo da shi. Amma dai kuma yanzu za mu tafi wani karawa na musamman, wato Boss Wiz mai wakiltar garin Kano da kuma abokin karawarsa Likitan Mata mai wakiltar Kaduna. Alƙalai, me za ku ce da wannan haɗin da aka yi?
Wannan haɗin, Boss Wiz, style ɗin wakansa is good, it's new. Amma shi ma Lee gara abokin karawarsa. Ka gane? Because zan ce overconfidence. Saboda na ji wasu wakokinsa, na san yana da wasu style ɗin waƙa kuma da zai shigo wa wannan filin da shi. You understand? Amma zai shigo da journals ɗin, kuma ba wai journals ɗin ba masu ba ne, amma shi ne bai killing, bai yi wa journals ɗin adalci ba. Style ɗin wakan da ya ɗauka bai yi mata adalci ba. Da ya mata adalci, ka gan wannan kwanaki mun yi a gidan rediyo ko ma muka fara ihu da kanmu, Bram ko Broms ake ce mana ne ko
Eh, wannan trap.
Mambo.
Mumble raps.
To adadin wanda muka yi din ma da ma ba shi dai muka yi ba ma. You understand? In ka wanda suka saurara sun ce da zafin sa, ko ma kariya suke mana ma sun ce yayi. Ka gane? To irin abin da muke so kenan, ka yi abu a ce Duk da ma ban fahimci me ke nufi ba ma.
ka iya, ka kware. Amma ta yi daɗi.
Ya yi daɗi. To inda ya samu kuskure kenan a gurina.
Gaskiya. To zan iya cewa gaskiya kam a tsakanin su biyan kusan zan iya cewa faɗa ne tsakanin, ko shike ba faɗa ba ne ba, gasa ne.
Gasa ne.
Yawa. To tun da dai gasa ne dama tsakanin su biyan, zan iya cewa shi Likitan Mata sai ya samu dama sai ya doke shi, wato Boss Wiz ɗin. So saboda haka zan iya cewa gaskiya kam Likitan Mata, duba da yanayin yadda ya zo da zafinsa da lafazinsa, yawa, da irin hawan kiɗan da baitin da komai ga baki ɗaya, to zan iya cewa gaskiya ya cancanta da wannan ɗin da ya samu, nasarar da ya samu. So congratulations to Likitan Mata.
To, bara dai mu tuno muku mu je ga baitin shi Likitan Mata da.
Don saboda ku ji wato abin da ya zazzago a kan kiɗan namu na Najeriya 60 har ya samu ya haye. Muka kuma tafa shirin Microphone Champion kuke kallo, musamman ma wanda suka shigo cikin shirin a makare. Shirin da Haske 247 ke kawo muku tare da haɗin gwiwar Hijira TV, Cry Music, manhajar sauti da kuma zumunci. Kar ku motsa, kar ku je ko ina, saboda kun san an ce you save the best to last, sai an zo ƙarshe wato
Askin zai zo gaban goshi yanzu.
Microphone champion. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, I go by the name likitan mata yake na daban ne. I stand for my nation. Nigeria, Nigeria 60, we are together. Hausa, Igbo, Yoruba, we are together. Me yasa muke ta faɗa muke raba kawuna? We are the youth, we are the leaders of tomorrow. Nigeria at 60, 1960 muka samu yanci namu, dole ne mu tashi domin mu muna da zuciya. Me ya kake gani yanda za mu gyara ƙasa? Komai ya taɓarɓare, babu ci gaban ƙasa. Ya kamata mu mu haɗa kawuna da kawuna mu kawo ƙarshen wannan zaluncin da ake ta mana. Ilimi babu, wutar lantarki babu, security babu, ci gaban mu babu. Haba haba, 60 together, haka muke faɗin, we are together. A'a, dole ma mu canza wannan, dole ne mu canza.
Kaga wannan dole ne mu canza.
Hausa, Igbo, Fulɓe, en fu bandiraɓe ko jeeyi kaɓaten ko Allah joɗin jam. Hausa, Igbo, Yoruba, Ajowa kilode PNG Larawa nítorí Ọlọ́run kí àjọkọ ní àlàáfíà. Hausa, Igbo, Yoruba, Wazobia, all of them, we are together. Kagan sai mu zauna lafiya duka duka mu da yan uwa.
Barkanku da dawowa. Yanzu kafin mu ja labulen shirin nan, wato za mu tafi ga rukunin ƙarshe. Rukunin da Mr. Remedy yake karawa da kansa, tunda abokin karawarsa an disqualifying ɗinsa, wato an tsige shi saboda bai zo ya ɗora baitinsa ba. Shine aka ce, to amma dai ni ban ce komai ba kuma ba a ce komai ba. Bara da in mika kuka ai shine Ai saura ka ɗan in rubta kai
Yanzu dai za a ce.
So, Mr. Remedy kokarinsa guda ɗaya ya shigo wannan filin. Kuma mun yi godiya da shi saboda fili ne da za ka koya kuma ka ci gyara akan harkan da ya shafi abin da ka ɗauka, which is waƙa, kariya ɗin da ya ɗauka kowa a hobby ɗinsa ne a misali. Amma duk da shi kaɗai kara da kansa, you understand, duk da haka kuma ya kasa ci.
Ya faɗa cikin rijiya.
Dalili shine mun duba a cikin mutanen ma da aka zubar da su a tafiyan nan, in an haɗa shi da su, still ya faɗa ƙarshe. To ka gane, to a ba masu ƙarfi, saboda in ya kara shiga round 2 ɗin ma dukan zai mai yawa. Ka gane, to tun a yanzu a wutar da shi.
Eh, gaskiya kam.
Shine muka ba da shawara, Mr. Remedy, ka koma ka gyara game ɗinka. In next round ma muna bonus ma, kai ma ka kare yi, ka nuna a'a, ai kuskure muka yi, ka nuna mana mun yi kuskure.
Tabbas.
Ka gane, kai ka shiga bonus round. Amma wannan round ɗin mun tsallakar da kai gaskiya.
Ba mu yi wa wasu adalci.
Ba mu yi wa wasu adalci ba gaskiya.
So don saboda da muka zauna dama kusan akwai artist wannan da gaskiya zan iya cewa ba su samu daman tsallakewa zuwa zango na gaba ba, amma a cikinsu sai muka tattaro su gabaki ɗaya, muka ce to bara mu samu wani category guda ɗaya wanda muka ce best loser.
Best loser.
Wato a cikin waɗanda ma aka zazzago su, to wa ya fi ƙwarewa sosai? Kuma mun ɗan yi la'akari da abubuwa da dama. Na ɗaya shine a mazauninka na mawaki ya kamata a ce kana da abin da ake cewa social media presence, wato idan ka hau a wato kan dakalin sada zumunci, to yaya kake interacting da fans ɗinka da makamancin haka, wani irin gudunmuwa suke baka? Sannan na biyu kuma, ya lafazinka da lyrics ɗinka suke? Na uku kuma, ya nuna bajintar kai yake a cikin harkar ma gabaki ɗaya?
Kwarai kuwa.
Domin muna ganin cewa duk irin waɗannan abubuwan suna da mahimmanci da kuma rawar da za su iya takawa domin su ga cewa eh, kai karan kanka ma ka samu nasara a nan gaba. To a cikin wannan Rukunin best losers ɗin gabaki ɗaya, tunda artist ɗin ne suna nan kusan guda nawa ne ma a cikin su?
Mawaƙa guda 13.
Guda 13.
Samu dama sun haye ba.
Ba su haye ba.
Amma dai 13.
10 ne.
Guda biyu babu su.
Babu su.
An disqualify ɗin su.
Fine.
Ga wannan Mr. Remedy shi ma an ƙara.
So su 10 ne?
So su 10 ne. So A cikin guda 10 shine gaba ɗaya muka zauna bayan mun yi, zan iya cewa, homework ɗinmu sosai, sai muka ce to bara mu ɗauki Boss Wiz.
Su 10 ne.
Saboda Boss Wiz ya samu duka-duka kowa da kowa, ya fi kowa a category din social media presence. Fans ɗinsa sun kaɗa mai kwariya sosai.
Suna Mara masa baya sosai.
sun mara mai baya sosai, suna son iyaye. Kuma unfortunately abokin karansa ne ya dan nuna mai dan Dan kwarewa, ko ya amfani da kuskurensa guda ɗaya ya tsallaka rijiya da baya.
Kwarewa.
To shi kuma Allah ya ba shi sa'a, yanzu fans ɗinsa sun mai da shi gida, da shi ake.
Yanzu dai mun riga mun ji wato waƙar Boss Wiz, kuma kun ji ra'ayin alƙalai. Amma dai za mu je mu ga wato baitin Mr. Remedy, don saboda kuma ku yi alƙalanci ku ga an masa adalci ko ba a yi masa ba. Na san mutane za su ce a gaskiya wannan ba a kyauta masa ba. Amma dai wato bara mu je mu ga baitin Mr. Remedy, sai ku ga wato ya cancanta a jakunansa don saboda ya ƙara ƙaimi, tunda za mu tafi round na uku, kuma a round na ukun nan ƙofa a buɗe take ga su mawaƙan da aka riga aka tsige su da ku da kuke gida za ku iya shigowa don saboda kuma ku ba da naku gudunmuwa. Amma daga ku manta, a gabaki ɗaya wanda za su shigo bonus round mutum ɗaya kacal za a ɗauka. Kuma an muka dawo daga wato jin Mr. Remedy, za mu faɗa muku wato a round 2, bonus round nan garaɓasa da muka saka a round 2, wane ne ya haye ya shigo Microphone Champion. Kuma in Allah yadda za mu faɗa muku yadda kuma za ku iya shigowa ku ba da taku gudunmuwar. Ka ku manta, Microphone Champion kuke kallo, ka ku motsa.
Remedy boy. One Nigeria, da mu kasance uwa ɗaya, uba ɗaya ɗan Najeriya. Daga bayan rai da zuciya da juna muke nuna wariya. Bayan zaɓe muka samu 'yanci, peace and unity ba bambanci. Yau mutane kowa ha'inci, ɓangare na mulki ba adalci. Da mu zauna babu wariya, mu zauna da junan mu lafiya. Jagora ya zama adali ɗaya, Allah zai ba mu kariya. In mun rage farashi a kasuwa, muka ɗau talakawan mu 'yan uwa, muka ɗau kai babu rabuwa, to za mu zan tsintsiya ɗaya. Najeriya gidanmu ne uwar.
Domin sauraron waƙoƙi ko shirye-shirye, ku saukar da manhajan Sauti a kan Google Play. Ko kuma sauti.haske247.com. Sunana Magdalene Adamu.
Bai san ya zai da rayuwarsa ba. Bai san ya zai fahimtar da iyayensa larurarsa da damuwarsa.
Sauti nake saurara a koyaushe.
Mata na yi kira gunka, musamman 'yan arewa, kar da miyar da a bar mu a baya.
Have to love each one another. Love one Nigeria.
We know 60 anniversary. I really love my country. I was born in the country. What's my gain if I hate my country? Nigeria with beautiful victory. Mene riba mu in ba mu so junanmu ba? Rape, Nigeria. Kidnapping, Nigeria. Killing a Nigeria. Corruption duk ke ta faruwa a Nigeria. Tribalism, Nigeria. Mu jima da matsalar mu matan malaria. We have to be in peace and unity.
Have to love each one another. I love you, one Nigeria. Versus Nick.
It's you that I love, it's you that I want, and I no go leave you. I like the way you love me.
Zan da zuwa. Me ke faruwa ne?
Au, har yanzu kuna kallo na?
Ba komai. Ya na ganki a hargitse?
To maza ku je kan Play Store, ku je ku yi downloading Haske 247. Abinda nake amfani da shi kenan yanzun nan. Yadda za ku kalle shirye-shirye masu ƙayatarwa, akwai fina-finai, akwai waƙoƙi, akwai comedy, akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa. Duk wani application da ba Haske 247 ba ne, kawai a bar maganan. Saboda haka kar ku ce na cike ku da surutu fa. Bari in ci gaba da kallo na, don wannan fim ɗin ba zan bar shi ya wuce ba.
Wannan wani irin rayuwa ce haka? Da cewa dai yanzu da ba zan taimaka.
Kwari ya kai ne. Ku kulawa, wani sako nake so in turawa, juyawa, ku do flashback to those olden hours. That is when we talk of bitterness and little bit sour. Shin wai kuna tunawa ko dai ku manta ne? Tunanin faman da suka sha wai ya kwanta ne? Tozartin da suka sha wai akwai kamanta ne? Sun rayu tun mulkin Turawa na da ranta ne. To ai akan ta ne nake batuna, an sa su a layi a matsayin bayi, ga gungume bisa kafaɗarsu suna layi, ga duka, ga yunwa, ga kuka, amma duk da haka an yi musu da baibayi. Sun haye tsaunuka, overseas da raunuka, in suka mutu sai ai watan dawa karnuka, in ka ga zago sai a barka da kamfanka, a wuce cikin dare namun daji su far maka. Haka za a sa su cikin jirgin ruwa bako, in nauyi yayyawa mutum fa za a jefo, da saukar su sai gona su girbi zabo, dan kar su ci a bula lebe a datse da kwado. Sun ci bakar wuya. Sannan ne wasu jarumai suka yi nazarin cewa su fito gwagwarmaya, hakansu suka fito babu nuna jan wuyanci, suka karɓi yanci, independence. Now we need to form, no more superintendence. The first day of 1960s October to date, Nigeria at 60 together.
Ji baitin Prince A wanda ya shigo, wato zan ce da kyar ba, saboda wato da ƙarfinsa ya shigo ya bangaje kowa, ya samu waje kuma ya zauna. Amma dai alƙalai, mai za ku ce?
Ai Prince A, muna jiran abin da za ka yi, duk da ma ba mu san abokin karanka ba next a cikin wannan, sai an kaɗa ƙuri'a. Amma kowa za ka haɗu da shi gaskiya sai ai dama round 3, round 3.
Ai karo da karo sai rago.
Karo da karo sai rago.
So idan gaba ɗayansu sun kara, to za mu ga da wani irin salon za su fitar da shi. Amma gaskiya kam zan iya cewa dama akwai 'yan takarkari daga bayan fage wannan da aka ba da slot guda ɗaya cewa su shigo su nuna bajintar su. Kuma gaskiya kam zan iya cewa mun samu waɗanda suka shigo da nasu salon sosai, kuma gaskiya sun burge ni sosai, duba da cewa su karan kansu sun nuna alamun cewa eh, suna bibiye da shirin sosai kuwa. To sannan kuwa kira kuma guda ɗayan da zan iya yi a nan shine waɗanda tunda a nan gaba ma ina ji akwai bonus slot ɗin da za a iya bayarwa. So opportunity ne, dama ce ga waɗanda su karan kansu ma ba su samu sun haye ba, su ma watakila guda ɗayansu zai iya samu dama, shi ma in zai iya fa zagewa sosai sai amfani da wannan damar, watakila shi ma sai a ga kawai shi ma ya duro cikin Microphone Champion din ya cikin wannan next round din da za a iya yi.
Ya duro.
So dama ce ga kowa da kowa waɗanda suke gida. In kai ma mawaƙi ne ko kana ganin cewa eh, kai ma kana da abin da fa za a iya damawa da kai a cikin wannan Microphone Champion din, to sai ka bibiyi shirin a nan gaba, sai ka ga wani irin maudu'i za mu to da shi da kuma kiɗan da za a sa domin kai ma ka samu dama ka shiga gasar, yanda shi ma Prince K ya Prince A shi ma ya samu dama ya shigo cikin wannan shirin shi ma a sauƙaƙe.
To, a nan dai za mu ja labulen shirin nan, amma dai kafin mu ja labulen shirin muna so mu yi godiya ga ku da kuke gida, musamman ma gudunmuwan da kuka ba wa wannan matasan tun a episode na farko muka yi kira a gare ku, ku ba su gudunmuwan ku don saboda ƙarfafa.
Musu gwiwa kuma alhamdulillah ba abin da za mu ce sai dai Allah bar zumunci, godiya cikin teku. Kuma ba za mu kuma manta da Hijira TV ba. Yes, Hijira TV ma sun ba mu gudunmuwa ba karama ba, kuma muna godiya ga Hijira TV. Sai kuma wato da akwai wani a bayan fage, ban san ya kamata wato shi ma mu mishi godiya, ban san ko za mu bayyana shi yanzu ko ba mu bayyana shi ba, amma dai wanda ya yi mana kiɗan wato Nigeria 60 Together, mutane sun yaba kiɗan, sun yaba kiɗan. To ban sani ba ko za mu ɗan ci gaba da rawarsa
Tukunna zuwa nan gaba.
Eh, mu bayyana shi. Amma duk da haka ina fatan wato duk wanda ya ji daɗin kiɗan nan ya yi wa 'yan yatsun nan da suka buga kiɗan addu'a, Allah ya ƙara musu ƙwari kuma ya ƙara sa musu baiwa da hazaƙa, don saboda kiɗan round 3, mawaƙa ku zauna cikin shiri. Alƙalai sun ɗaga muku ƙafa da yawa a round 2 ɗin nan, amma dai yanzu an shiga round 3. Amma bara ka in yi magana a madadin su, su bara mu ji me za su ce.
To, Dr. Salo.
Eh to, kowa ya shigo da shirinsa. Ah, kuma karka tunani wai akwai rijiya bayan ka. Rijiyar na fa mun buɗa shi ya zama dam. So magana wai ka tsallaka rijiya da baya ka ce da sha lissafi.
Baya zaki.
Eh, yauwa.
Gaba kana.
So kowane mawaka yanzu ya shigo da shirinsa sosai da dama. So kuma banda haka kowa ya kare kiyayewa. Har yanzu fa akwai corona ɗin nan. Kowa ya bi duk dokokin da aka bayar. Mu nan ma da dokokin muka shigo, amma studio ne dole ku gan fuskan mu. In mun sa mask ɗin a nan zai bata gemun nan, da kuma mai gemu kuma shi ma You know.
Wannan da ni kake. Masu kallo, wannan da ni yake. Har aka gama shirin nan ban latsa kowa ba, amma dai kun gani sai da aka kawo ƙarshen shirin suke ƙoƙarin su latsa ni. To ba na ba, ni ma ina da jaririn gemu. A ɗan yi zumi. An haifan min gemu ni ma a gidana wannan satin da ya wuce, kuma ba zan gayyace ku suna ba tun da abin haka ne.
A ba ni fa na faɗa wa fa. Ni ma
Ai ka huta da kuɗin aska gemu.
Ai shi.
Ai ka huta da kuɗin aska gemu.
To gashi.
Ka san waɗanda ake zuwa gurin wanzami yanzu, ka gane, kusan adashin kuɗi ake. To, kaga mu yanzu Ba a kwashewa.
Kuma ba a kwashewa.
To kaga
Yanzu kuma an hutar da kai.
Kaga kai yanzu ka huta. Yauwa.
To, sati mai zuwa da ina muku albishir, za mu dawo a cikin sabon rukuni, round 3. Kuma daga wannan rukunin kuma za a tafi rukunin ƙarshe wanda insha Allahu da akwai gagarumin taro. Amma dai ku kasance da mu sati mai zuwa. Ni dai sunana Saifullah Ibrahim wanda aka fi sani da Dr. Pure.
Sunana Dimage.
Sunana Ricky Ultra.
A madadin Haske 247, Hijira TV, Cry Music da manhajar Sauti da Zumunci. Godiya cikin teku, godiya cikin
Siriri
Sararin samaniya.
ba Sararin samaniya.
Sararin samaniya ba.
Mun gode, bisalam.